Mr. 442 ba ɗan iska ba ne, kuma bai taɓa yin iskanci da Safara'u ba, haka ni ma bai taɓa yin iskanci da ni ba, cewar 'yar TikTok Murja Ibrahim. Fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta kawo wata magana wadda mutane suka daɗe suna tattaunawa a kai, inda Murja ta ce Mr. 442 ko hannun Safara'u bai taɓa riƙewa ba, ballantana har ya iskanci da ita. Murja ta ce ana kallon 442 ne a matsayin wani riƙaƙƙe kuma ƙasan gurmin ɗan iska, amma a zahirin gaskiya ba haka ba ne, kawai dai mutane ne ke yi masa wannan kallo. Kuma Murja ta fayyace wannan magana ne saboda surutan da ake ta yaɗawa a yanzu cewa Mr. 442 ya gama da Safara'u ta fuskar iskanci, yanzu kuma ya dawo kan Murja. Ga duk masu bibiyar shafin TikTok za su ga a yanzu Mr. 442 da Murja Ibrahim sun jone har ma sun yi wata waƙa guda ɗaya a tare mai suna Yaga Yaga Man. To shi dai Mr. 442 duk wanda ya san shi ya san shi ne tare da Safara'u, wanda daga baya kuma suka haɗe da wata 'yar ƙasar Nijar mai suna Sweet Malika, suka ci gaba da gudanar da abubuwansu a tare. To sai kwanan nan kuma sai aka ga wata sabuwar jonewa tsakanin Mr. 442 da Murja Ibrahim, wanda hakan ya sa wasu suke ta maganganu cewa Mr. 442 ya gama da Safara'u, ya gama da Malika, yanzu kuma ya dawo kan Murja. Wato dai suna nufin Mr. 442 ya gama iskancinsa da Safara'u, ya gama da Malika, yanzu kuma ya dawo kan Murja zai ɗora daga inda ya tsaya. Wannan zargi ne kuma ya sa Murja ta fito ta yi magana inda ta ce sam abin ba haka yake ba. Murja ta ce Mr. 442 ko hannun Safara'u da sunan iskanci bai taɓa riƙewa ba, ballantana har a ce ya yi iskanci da ita. Murja ta ƙara da cewa hasali ma ita Safara'u ba budurwar Mr. 442 ba ce, Malika ita ce budurwarsa. To sai dai wani abu da ba mu fahimta ba wanda Murja ta yi maganarsa a nan shine, ta ce Safara'u ba budurwar Mr. 442 ba ce, don haka bai taɓa yin iskanci da ita ba. Amma kuma ta ce Malika ita ce budurwar Mr. 442. To kenan Murja tana nufin tunda ita Malika budurwar Mr. 442 ce, kenan ya halatta ya neme ta yi iskanci da ita ko kuma yaya abin yake? To Murja dai ta ce Mr. 442 tun da yake bai taɓa riƙe hannun Safara'u ba. To, kafin mu ci gaba da wannan labarin, bari ku ga wannan hoton na Mr. 442 da Safara'u. To, Murja dai ta yi wannan jawabi ne ta hanyar sautin murya, inda ta faɗa yayin da take hira da wata abokiyarta a chatin. To, yanzu dai bari ku ji wannan jawabi daga bakin Murja Ibrahim Kunya, inda ta ce mutane ne ba su fahimci Mr. 442 ba, amma shi sam ba ɗan iska ba ne.
Ni kin san menene ma babban abin da ya ɓata min rai a maganan nan, wai da za a ce wai ko wai 442 ya neme ni ko wani abu. Amma babu wanda zai warware wannan abin sai ranar gobe kiyama a gaban Allah, wanda ko a yanzu aka kawo Ƙur'ani in dafa, in yi alwala in dafa, wallahi 442 ko kala hammata ta bai taɓa gani ba, bare bureziya ta, bare kuma wani tsiraici na ko wani abu. Ke kin san irin yadda wannan rayuwar yake na gayu ko wani abu, za a haɗu kuma ba ma ke kaɗai ba. Duk wani gaye wanda yake irin wannan yawon zazun ko wani abu, yawo ne za a je a yi shi a ƙari tiri-tiri ma a gama, kowa ya watse ya san inda dare ya yi mishi. So amma ki ji mutane suna ya gama da Safara'u, ya gama da Sweet Malika, ya dawo kaina ko wani abu. Hasali gaskiya ma Safara'u ba ma budurwarsa ba ce ba, Sweet Malika ita ce budurwarsa. Safara'u ma aiki suke yi tare da ita, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bai taɓa neman Safara'u ba, kin ji na rantse miki da Allah. Sweet Malika ita ce budurwarsa, kuma ni kin san ni da kwakwa da munafurci da saka ido da komai, tunda duk lokacin da muka haɗu da su ba ni da aikin yi sai dai in rinka zuba musu ido ina ganin motsin yanda abubuwan suke tafiya ko wani abu. Abin da nake yi kenan, kuma wallahi duk inda ake ɗaukan sa ma ba haka yake ba, kawai dai kin san rayuwa saɓanin fahimta ko wani abu. Wallahi tallahi abadan Allah, in ban da lalacewa al'amari ma da tozarta kai da wulaƙanta kai a rayuwar duniya, Kamar ni a ce wai in zauna in buɗe jikina, wai 442 ya kalli jikina har ya ma kwanta da ni ko wani abu. Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Wallahi Allah da ni zan rataya kaina da kaina, ba sai wani ya yi min hukunci ba, saboda baƙin ciki, na rantse da Allah. Wallahi kawai ke dai mu ta addu'a, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Kuma idan bera ma da sata, daddawa da warinta. Idan da wani laifi ko da wani abu, ni ma ina da laifi daga ciki. Da na je ni na samu guri, na ga gurin da ake cin uwar sabada, na saki jiki na ta dan akuyanci ina abubuwa, sai daga baya abin duniya kuma ya zo ya ishe ka, ya dame ka.